Amdaz ta sake aika wa 'yan Kannywood saƙo. Babiyana ta fasa ƙwai a kan Hafsa wadda ta kashe Nafi'u. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da wata alƙaliya mai shari'a. Al'amarin firgici da tashin hankali da ya faru a jihar Kano na Hafsa wadda ta kashe Nafi'u yana ƙara canza salo, yana ƙara fuskantar wata alƙibla ta daban, domin kuwa ana ta ci gaba da bankaɗo wasu sirrika da ba kowa ne ya sani ba akan lamarin. Fitacciyar 'yar kafar sadarwa mai wallafe-wallafen labarai a shafin TikTok wato Babiyana ta bankaɗo wata bankaɗaɗɗiya akan wannan baiwar Allah wato Hafsa, inda Babiyana take cewa Hafsat ɗin nan ba ƙaramar 'yar sharholiya ba ce a rayuwarta, tacacciyar 'yar iska ce wadda ko kaɗan babu tarbiyya a cikin lamarinta. Babiyana ta ce ɗungurungum wannan baiwar Allah wato Hafsa wadda ake laƙabi da Cucu tana harkar neman mata, wadda da Hausa ake cewa maɗigo, da Turanci kuma a ce lesbian, inda wannan kuma kowa ya san cewa ba ƙaramin ƙazantaccen zunubi ba ne. Babiyana ta ce kafin ta fito ta yi wannan magana sai da ta yi bincike mai zurfi tukunna domin ta samu tabbaci akan abin da za ta faɗa, inda take cewa hatta kayan abinci na ci da sha da ake ci a gidan Hafsa ba mijin Hafsan ne ke siyowa ba, shi dai wannan marigayi Nafi'u da take kira da yayanta shine mai siyo kayan abinci a gidan. Babiyana ta ce hatta kwanan nan da Hafsa ta haihu aka sha bikin shagalin suna, rankata kaf kuɗin da aka kashe a wannan shagalin suna shi dai wannan marigayi Nafi'u shi ne ya kashe wannan kuɗi, kuma dama dai ɗan ma da aka haifa ana zargin ɗansa ne ba ɗan mijin Hafsan ba ne. Tabɗijan, lallai fa wannan shi ake kira cakwakiya iya cakwakiya, badakala iya badakala, hargitsewa iya hargitsewa. A dai cikin binciken Babiyana ta ƙara da cewa mijin Hafsa ba mai kuɗi ba ne, amma shi marigayi Nafi'u wato wanda Hafsa take cewa yaya mai kuɗi ne, don haka shi ne ma yake ɗaukar ragamar ɗawainiyar gidan ga baki ɗaya sai ɗan abin da ba a rasa ba. Wato dai idan za a yi la'akari da wannan bincike na Babiyana sai a ce ita Hafsa kenan tana da maza guda biyu, da mijinta na aure da kuma marigayi Nafi'u wanda take cewa yaya. Tabbas ko in dai haka ne akwai jagwal, jagwalgwalin jagwalaye a cikin wannan al'amari. Babiyana dai ta yi wannan bidiyo ne kanta tsaye ta kuma wallafa akan shafinta na TikTok, ga kuma abin da take cewa.
Shushu tana da aure, amma Shushu ba irin abin da ka san macen da ba ta tsoron Allah Shushu tana yi. Ni na so a ce abin bai ƙare akan yaya ba, akan Shushu ya ƙare. Allah ya saukan mata da izinin abin da ta yi. Saboda daga bakin budurwarta wadda take cewa tana son ta, akwai lokacin da ya taɓa shi kolan mijinta ya taɓa kama chat ɗinsu tana yi wa mace. In na faɗa muku sunanta za ku santa. Yar fim ce kuma sannan yar TikTok ce. Tana yi mata chatting na soyayya. Sai mijin ya kama ya gani sai ya ce ya haka, ya neman mata wa'azi. Sai take gaya mata kan cewa eh mijina ya kama ki wai, har ita wancan ta tsorata. Ta ce ke da Allah share shi, na gama da shi sai yadda na yi da shi bla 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 bla. Suka je umra sun dawo, of recent sun je umra sun dawo, ba su je da mijin nan ba. Ku duba baya wannan lavish sunan da aka yi na last year, ko kuma in ce farkon shekarar nan, yaya ne ya yi sponsoring sunan nan. Yaya shi ke siyan kayan abinci ya kai gidan mijin Shushu. Yaya shi ke komai abin da miji zai yi. So he's been fed up and tired of irin wannan rayuwar, sai ya ce ba zai iya ba, shi aure zai yi. Shi ne fa nan fa ban mi ya tashi. Ta ce billahi lazi huwar rahmani ba wanda zai yi aure, kan ya yi aure gwara ta kashe kanta. To shine aka rinka kici-kici da ya hana ta. Da ya hana ta, ta je ta yanke ta fito wannan kishin abun kar ya aure su rabu. Ta ɗau wuƙa ta daddaba mai. Ba fa wanda yake mahaukaci. No matter how you cover cover things, Allah sai ya to duk abin da kake yi. Na zo gare ku matan aure da kuke bin maza, duk abin da kake kashe auren ka je kai abin da za ka yi, wallahi haƙƙin sunnan ma'aiki ba zai barka ba. Ba zai barka ba. Ba ta yadda za a yi from nowhere ki tashi mai miki alheri shi yake miki komai a rayuwarki. Kuma sannan kuna cewa wai shi yaya shi yaron mijinta ne, to ba wanda bai san yaya shi ne mai kuɗin ba.
Shine money machine din. Mijinta ba shi da ko sisi, uban kowa ya sani. In ba ku sani ba, ku je ku bincika. Yaya shi yake komai, daidai da ruwan da za a sha a gidan shi yake siye, shi yake komai. Mai kuɗi ne, ba wanda bai san yana da rufin asirinsa ba daidai gwargwado. Shi wancan ƙolan ba shi da komai. To don haka in za a yi adalci, a yi adalci, a bincika. Ba wani wanda ba shi da hankali a ciki. Ba wani sai mutum ya zo ya laifi sai a zo ana cewa wai ba shi da hankali, he is depressed. Wa wanda yake fama da depression ya fita daban. Kai kuma ƙolo, kai ne babban munafiki da ana aikata abubuwa under your roof, saboda kwaɗayi ba za ka iya fitowa ka faɗa ba. Wallahi Allah dai ya kyauta, Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Gaskiya ita ce wannan gaskiya, iya abin da ya faru. Amma ku ɓoye, ku ɓoye, ku ɓoye, ba zai hana gaskiya from surfacing ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Abdullahi Amdaz ya sake aika wa 'yan Kannywood saƙo a karo na biyu. Jarumin Kannywood kuma mawaƙi Abdullahi Amdaz, wanda maganarsa ta yamutsa hazo a kwanakin baya, wanda ya yi ta a ofishin hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda yake cewa a cikin 'yan Kannywood akwai 'yan luwaɗi, 'yan iska, masu neman maza da masu neman mata, kuma kowa ya san su. Lamarin da ya janyo gagarumar hatsaniya a lokacin. To yanzu ya sake aika wa 'yan Kannywood ɗin saƙo a karo na biyu. A wancan bidiyon na Amdaz da ya janyo cece-kuce, ya ce 'yan Kannywood ɗin da suka fi kowa kuɗi, suka fi kowa shahara, su ne kuma suka fi kowa iskanci, sannan kuma suna da cikakken ɗaurin gindi. A cikin masana'antar waɗanda ake kallon su a matsayin kamar su ba kowa ba ne, to an fi samun mutanen kirki a cikinsu. Babban abin da ya sa maganar Amdaz ta lafa a wancan lokacin shine mutuwar fitaccen mai ba da umarni a masana'antar, wato Darakta Aminu S. Bono. Da aka yi wannan mutuwa ne sai gaba ɗaya hankalin mutane ya koma kan wannan mutuwa. Aka bar duk wata hayaniya da cece-kuce da ake yi a baya. Idan za ku iya tunawa, a lokacin da Amdaz ya yi wannan bidiyo, 'yan Kannywood da dama sun ji haushinsa sun kuma ƙufula sosai akan abin da ya faɗa. Har ma ake tunanin idan ya fita waje aka gan shi sai an kama shi an ragargaje shi. To Amdaz ya ba da labarin abin da ya faru da shi a lokacin da je ta'aziyar marigayi Aminu S. Bono a matsayinsa na wanda 'yan Kannywood ɗin suke mugun jin haushinsa.
Wanda a lokacin da wayannan abubuwan suka faru, Allah ya kaddaro da rasuwa ta Aminu S. Bono, na je makabarta da yawa sun gani, ni ne na dinga bi ma ina ba su hannu muna gaisawa, duk da cewa na ji maganganun da suka faɗa, wasu daga cikin iyaye, wasu daga cikin producers, wasu daga cikin directors, wasu daga cikin abokai, amma ni na dinga ɗaukar hannu muna ba su muna gaisawa da su don in nuna musu cewa ni ba ni da wata ƙiyayya tasu personality a cikin raina. Har shi Alhaji Sheshe da ya kai ni, da ya ɗauki gabaran kai ni ƙara kotu. A wannan rana da na je makabarta, sai da na je inda yake na ɗauki hannu na bashi muka gaisa, na ce duniya ya ake ciki, na gaisa. Na ba da baya wani a gurin ya sani in ya ga wannan bidiyon zai san magana, yake cewa sai in ci uwarsa. Na wai na kalle shi ne dariya na wuce, wanda wallahi alazim, wallahi alazim bi rabbil ka'aba, ka rufe inda ni da shi a daki ka ba minti 2, ba zai kai minti na 3 ba sai dai a fito da shi wallahi. Amma saboda ya samu dama har yana iya kallo na yana cewa wallahi sai in ci uwarsa, bai dame ni ba. Ina cike da damuwa da kuncin rasa ɗaya daga cikin abokanan mu'amala wanda yana daga cikin daraktocin da ya fara na gaba, yan gaba gaba ko aji na biyu wanda ya fara mun ayyukan waƙoƙi a lokacin da nake videos na waƙoƙi. Na je kuma na je ne ta'aziyya, na je gidan mamacin ne ta'aziyya, na kama gabana, wanda wallahi la'azim, wallahi la'azim da na yi dan in ci mutuncin wani, Allah ba zai bani wannan courage din ba, Allah ba zai bani wannan ƙarfin ba, Allah ba zai bani wannan dannewar zuciyar ba. Dan a lokacin ko ina hayya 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 ake magana, zaka iya tunanin cewa in ka je something will happen to you. Bari amma menene, duk lokacin da kai abu dan zuciyarka ba dan ka ci mutuncin wani ba, dan ka tozarta wani ba, ba za ka kalle shi ba, za ka yi abin ka ne dan Allah kanka sai kai abin da za ka kai. Kuma dukkan maganganu da wane ce kaza, wane ce kaza, wane ce kaza da aka zo a gaya mini, in mutum ya zo gaya min cewa nake kai me kace a gurin, because Laraba suna cewa mallake min kana lakai ilaik, wanda ya nakalto wani abu ya kawo maka ya ce an ce kaza, zai nakalta da gare ka, zai je kai wane ce an yi kaza. Amma da yawa daga cikin mutanenmu ba su kalli wannan kyakkyawan mu'amala da sauransu ba, sai suka ɗauke shi suka mai da shi business, ko akwai wani abu a raina, ko ina da wani abu da nake kalla tsakanina da su, wanda babu, babu.
Babu wani abu da nake kalla a wannan time ɗin, kawai na yi ne an ce in ji tsoron Allah, na faɗa abin da nake ganin ina da ilimi a kansa.
To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na ƙarshe wanda 'yan ta'adda suka yi awon gaba da wata babbar alƙaliya mai shari'a a jihar Akwa Ibom da ke kudancin Najeriya. 'Yan bindigar da sun yi awon gaba da wannan alƙaliya ne tare da ita da direbanta bayan sun bindige dogarinta, wato mai bata kariya, wanda a nan take suka hallaka shi har lahira. Sai kuma suka kutsa zuwa cikin daji tare da wannan alƙaliya da direbanta. Alƙaliyar da mai suna Justice Unwuna ta gamu da wannan ibtila'i ne akan hanyarta ta dawowa daga gurin shari'a, wato daga kotu, wato akan hanyarta ta komawa Oyo, babban birnin jihar Akwa Ibom. To a halin yanzu dai ita wannan alƙaliya, wato Justice Unwuna, ta kuɓuta daga hannun waɗannan 'yan ta'adda bayan ta shafe kwanaki 5 cir a hannunsu a tsakiyar cikin daji, kuma sun sake ta ne bisa ra'ayin kansu, wanda tuni har ta koma gida gurin iyalanta. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Akwa Ibom, Ini Ememobong, shi ne ya bayyana wannan labari na kuɓutar wannan baiwar Allah alƙaliya. Sai dai kwamishinan bai bayyana cewa an biya wani kuɗin fansa kafin a sake ta ba ko kuma ba a biya ba. Kawai dai ya ba da labarin cewa 'yan bindigar sun sake ta, amma bai bayyana cewa sai da aka ba da kuɗin fansa kafin a sake ta ba ko kuwa ba a bayar ba.